To wuta balbal, mutum ya ci wuta balbal, aya ɗaya ce ta zo da ita a Ƙur'ani. Sai kuma hadisi da ya zo akan wanda yake shan abu a cikin adiyatin zahab wal fidda, wanda aka ce inna ma yujarjiru fi batnihi nar ne jahannam. Amma wancan mai cin dukiyar maraya aka ce inna ma ya'kuluna fi butunihim ne nara, kuma bata tsaya ba, aka ce wa sayasluna me sa'ira. Wato duk Qur'ani ba a taɓa cewa mutum ya ci wuta ba sai wannan. Da haka in akwai mahaddata a nan su taimaka mana. Daga bakar hannasi Allah bai taɓa cewa wani ya ci wuta ba sai akan wanda ya ci dukiyar maraya. To ina kallon a zo a ce yanzu duk Qur'ani, duk yawan Qur'ani, wanda Qur'ani masaniya ne kai ake a komo, a kai a komo, a faɗi aya a maimaita ta a nan, amma a ce can ɗaya aka faɗe ta kuma ba ta da ƴan uwa. Wanda yake da hankali ya hankalta. Kuma aka faɗa so ɗaya kuma aka ce ya ci wuta, shine muke cewa ka ci wuta ne balbal. Aka ce in ka ci dukiyar maraya ka ci wuta balbal. Shi ta nake kallon wannan abin. Shi za ka ce kai da kake cin wannan wuta balbal ɗin, kai ma fa za ka mutu ka bar me? ‘Ya'ya, za ka bar zuriya. Kai ma za ka mutu, domin ita mutuwar babu wanda ba zai mutu ba. Da wanda aka rabu, Allah sai shi ne. Kun san me ke faruwa? Da wanda ya mutu, dama shi ya mutu mun sani ma'arufan. Ya mutu, an tara mutane an ba su me? Gado, su ma za su mutu. Wanda ya raban gadon shi ma me? Kuma haka za a yi ta yi a raba, a ba wannan ya mutu, a ba wancan ya mutu, a ba wancan ya mutu, sai ƙarshe ku gane wa yake gadon ƙasa. Haka wannan ya ci wuta balbal ɗin ina kallon ta ishe shi. Idan kuma mutum zai je ya ci gaba da ci, to ga abin da Allah ya faɗa a kansa. Kuma kai ma za ka mutu, kuma za ka bar 'ya'ya, kuma babu wanda ya san me 'ya'yan za su zama bayan shi. Wallahi akwai mutane da dama sun ba 'ya'yansu kariya, sun yi ƙoƙari su ga 'ya'yansu ba su lalace ba, sun yi ƙoƙari sun ga 'ya'yansu ba su ji yunwa ba, yau sun bar duniya 'ya'yansu bara suke yi. Duk wannan kariyar da kaga muna ta ba 'ya'yanmu, babu wanda ya san me zai samu 'ya'yansa bayan mutuwarsa. Duk dukiyar da ka tara musu, wallahi babu wanda ya sani talauci za su yi ko arziki za su yi, ba wanda ya sani. Domin tun lokacin da ɗa ke cikin cikin mahaifiyarsa ake zuwa da mala'ika ya bai rubuta bi katmi rizqihi, sai ya rubuta arzikinsa. Wallahi duk abin da kai ban masa dukiya ce, amma ba arzikinsa ba. Idan Allah ya so ya ce wannan ba zai zama sanadiyar arzikinsa ba, sai dukiyar ta salwanta, ya ƙare, ya wahala. Da za a dawo da kai duniya ka ga wasu ‘'ya'yan naka, da sai ka ce da ka san haka ne da baka tara dukiya ba. Wallahi sai ka faɗa. Allah Ubangiji mana jagoranci.